Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. To ina jin jiya muna tafiya a cikin abin da ya shafi ma'alaja bihi sahabatu ne ko radiyallahu anhum, abin da malamai suke magance alamul harri wal bardi fi sujudi, abin da sahabbai suke amfani da shi wajen magance tsananin zafin rana ko tsananin sanyi a lokacin sujuda na ƙasa. Mun yi nukuɗa na biyu zuwa nukuɗa na tara ne muka yada zango? Na'am, ta tara za mu tashi ko? Yau to shikenan za mu tashi ta tara. Ta takwas da muka tsaya wanda Abi Dharr yake Allah ya masa rama yake cewa idza uqimatis salatu famshu ala hayatikum. In aka tada iqama sallah ku tafi cikin nutsuwa ko? Yawwa, ya ce ka a danna da gudu, ka je ka shiga sahu kana Allahu akbar. A'a, ya ce ka tafi a hankali, ka je masallaci a nitse, ka sallaci abin da ka samu, an gama sai ka rama a bayan liman. To yanzu na gaba abin da ya kyawa ce mana daga Jabir bin Abdullah al-Ansari kenan ko? Kala ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Abdullah al-Ansari ya ce na tambayi manzon Allah wata ran an masahila hasaba'a. In aka ce hasa, tsakuwa mufradin suna ne, hasaba'a kuma jami'i ne, kamar a ce alimin ko ai malami kenan ko muallim ko, to aka ce kuma ulama'u, to shine ala wazan wannan hasaba'a din. Hasaba'a kamar tsakoyi daidaita su, an baza burji a waje, to akan shafar su mutum in zai sujuda ya ga wani ya bubburtso ya dandanna. Eh, aka tambaye manzon Allah me hukuncin haka, faqala wahidatu, ɗaya, ma'ana kafin ka fara sallah in ka daidaita su kan ka fara sallah, to kada kuma duk bayan sujuda an dago sai ka ƙara mayarwa ka daidaita su, an lura. To shine sai yake cewa wahidatun, ɗaya za a yi ko wahidatan, wali an tamsakahu kuma tamassukuhu anha, kamewarsa na ma akan ta din khairin min mi'ati naqatin kulliha sudil hadak. Kamewarsa bai yi din ba yafi masa da a ce a bashi taguwa 100 mai baƙin ƙwayar ido. Jiya muka ce kamar a baka mota ko me wadda tafi kowace tsada a wannan lokaci 100, to sujuda akan ƙasa ya falala da zaka samu abin da Allah ya tana ma ya fi kai sujuda akan abin da ba ƙasa. Wannan ma ƙasa ce, tsakuwa ce, ƙila gaye ne bai so goshin sa ya ƙura yake huriya ko yake gogiya, ko kuma tsakuwa ce yake ganin cewa ba ta yi normal ne yake kai gama sallah ya tashi ya ganin ɗansa da yan kanan tsakuwa ba ta yi normal ko in ka tashi za ka gani, to sai ya zama bai son ya ga wannan guraba guraba, sai ya daidaita ta yanda kai ya gurbi. To kaga ai aiki ne ke ta yi wajen daidaita ga wata can ta burtso ko ka san iblis wata ma ƙila ba ɗaukowa ta ba, amma sai ya wasa da idon ka da ƙwaya ya nuna wata tsakuwa ta ɗan ɗago, in baka taɓa ta za ka ji ba daɗi, sai mutum ya ɗan nan kwashe da haka. To aka ce duk mutum ya rinka haka saboda aiki ne. To shikenan kamewa akan haka shi ya fi alheri akan taguwa 100 mai baƙaƙen ƙwayar ido. To nukuɗa ta akwai namba a wajen ko? Namba 2 ne? Ya ce tanwinin hawaliki ne, sharhin Muwatta Maliki a juz'i na 1 shafi na 100 haka ne? Da 73 ko? Kuma sai Musnad Ahmad bin Hanbali juz'i na 3 shi kuma shafi na 300 cif cif, anan aka kawo wannan batu na masawal hasaba. To shikenan sai nukuɗa ta 10. An Abi Dharri rahimahullah, daga Abi Dharri Allah ta'ala ya ji kansa, yace yurwa anin nabi, na ɗaya kenan, ko ya kawo da mabani lil majhuli, ko kuma shi Abi Dharri din ya ruwi anin nabi, ya rawaito daga manzon Allah, ko kuma an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kala yace idza qama ahadukum lis-salati, idan ɗayan ku ya miƙe zai sallah, an lura, yace a fa innar rahamata tuwajihu, to gadan gadan rahamata tun karo shi. Duk lokacin da wani ya miƙe zai sallah, to da rahamar Allah ta tunkaro shi gadan gadan, ka gani ko? To sai yake ce mana fala yamsahul hasaba'a, kar mutum ya tsaya wasa da tsakoyi, ma'ana kan mutum ya tsaya daidaita tsakoyi, an lura. Wannan kuma Allah ta'ala ya san meye sirrin da annabi yake taɓa tsakuwar, rahamar ta koma kenan. Yanzu sai ya yo caji, sai ya yi famfo, da zai iya famfon da zai taro iskar da za ta to kuma rahamar ta to gadan gadan ta to. Wannan taɓa tsakuwar kenan zai iya yiwa ƙila ya rage kwalitin ita rahama da ta turo kenan, ko kuma gaba ɗaya ma ta koma yanzu sai ya kunna, kuma kunnawar yana daga zuciyarsa, yanayin kushu'insa da nutsuwarsa, ta ɗago sannan ta taho. Amma wannan ba ka taho ta to kawai haɗuwa za a yi, sai ka danna, me ake kira wannan abin kashe wuta? Switch ɗin, kai ka danna, an lura. To shine To saboda haka wannan kaga shi ma sirri ne. To sai ya ce mana akwai lamba ta uku ko shi ma Tanwirul Hawaliki shine ya kawo sharhin Muwatta Maliki juz'i na 1 shafi na 173 din a nan magana shi ma take a haka yake kaman. To shikenan sai ya ce mana wa yufhamu min hadhihi riwayati. Allura nan ma mun ce mabani lil majhul ko wa yufhamu kenan, amma aka ce wa yafhamu to za a kawo sunan mutum wajen allura, amma ce wa yufhamu ana fahimta ko za a iya fahimta min hadhihi riwayat a cikin wayannan ruwayoyi na baya daga ta 1 zuwa ta 10 ɗin nan. Allura allati awradnaha wadda muka zo da ita wa ghairiha da ma watatta wadda ba mu kawo a nan ba, mimma lam yuridhu, mimma lam nuridhu wanda ba mu kawo a nan ba shine yake cewa makhafatal itinabi. A gani ko saboda tsoron kan mu yawaita shine makhafatal itinabi. Ba mu son mu littafin dindin me a muna yin irshadi ne, mutum yana neman ƙarin bayani wannan littafin da yake kawo a matsayin reference sai ka je ka bi. Yace anna sahaba, cewa su sahabbai kanu abin nan yumassihuna alhasa, suna sha goge ko daidaita tsakuwa kenan li izalati turabi, saboda kautar da turab ƙasa da take kanta, kaga gaban ƙura, Abul gubari ko ƙura, akwai ƙasa akwai ƙura, wanda in mutum yake a wajen da babu ƙasa direct yana amfani da abin da ya shafi turab ta kan abin ko siminti ko tile, za ga wani ƙasa haka ɗan abin ƙura ƙasa ko abin da ya shafi hukuncin taimama. Don za mu ga an kawo abu ihu in babu aka ce gubar, har aka kai batun cewa ka bugi na jikin riga, ka kakkaɓe rigunan da suka daɗe a ajiye ko sai ka kakkaɓe su, abin da ya kaɗa a ƙasa na gubar ɗinsu sai mutum ya buga ya taimama in taimama ta kama shi kuma yana wani waje wanda yake da wahala samun abin nan. To sai ka mana cewa suna amfani da hannunsu wajen share turab awul gubar anha daga abin da ya shafi ita kan tsakuwa ko daɓe, aw yumassikunaha li yasawuha, ko kuma suna taɓa ta dan su daidaita ta, burji ne sai suke dandaɓe suna so su ga yayi level, kar su ɗora goshi ya zamo wani sama wani ƙasa, goshin ya ɗanyi yan ƙofofi. An lura aw yumassihuna li taqlibiha, ko kuma suna taɓa ta dan su juya ta. In za a fara sallah tsananin zafin rana kamar a masallacin fage, kaga in ko idi ne yan rana ta galle da yawa za ka ga tsakuwa ta yi zafi, in ka juya ta to ƙasanta da yake ƙasa kaga bai zafin sama ba ko, to sai mutum ya ɗora goshi. To saboda sai inda za ka gane tsananin zafin maka, kafin a ƙara wata sujjada fa sai mutum kuma ya buƙatu bari ya ƙara juya ta. Yanzu hannun ɗin da ya juyo ya ɗauki zafi saboda tsananin zafin ranar da haka aka ringa azabtar da mabiya manzon Allah da tsaya rairayin maka kawai saboda yanayin zafin. Ka gani wannan ya isa mutum ya gane. To sai ke cewa wasu suna amfani da wajen juya ta. A gani wa qadnuhu a an nafhi haka yake mawdu'i sujud. Sannan kuma haƙiƙa an yi hani akan nafhi mawdu'i sujud, bushe gunda mutum zai sujada. Ka to za ka sujada sai ka ko da ƙura gaji an bai ruku da kai mutum ya du'a ya je shi ne nafar. To wannan an yi hani shi ma kar mutum ya yadda yana sallah ya bushe abin da ya shafi gunda zai ɗora goshi. Fi haka yake a cikin fi ruwayatin kathira, a cikin ruwayoyi da yawa, amma a nan ya ce bai kawo ba. Wa rukhisu fil mashi, amma an yi rangwame akan shafe tsakuwa din marratan wahida, ita sau ɗaya. Idan gaye ne kai dan kwambo ne ko kake ganin zaka taso goshin ka yayi dumu dumu, sai ka dan goge ƙasar ka bar iya simintin. Ka san akwai afadaliya tsakanin ƙasa da abin da ya shafi daɓe da aka daɓe. Daɓen ma da ake magana irin na kakanninmu da ake da madaɓi a sa makuba, kaga yana ga yayi tauri sosai ko kamar shafan siminti, amma duk ƙasa ce da yimɓu yadda dai ake turba, yadda ake sarrafa turba kai. To in ka zo za ka yi sallah akan irin wannan daɓen, kuma sai mutum ya ga kuluhu na ƙasa a sama, kaga za ta fifici ai asalin daɓen, amma sai ya ga shi kai tunda dai ga daɓen bari ya bushe ta yau. In yi wasa kuma sai a yi rihani. Ka san mutum ya koshi da yawa in ya takura busa, in yi wasa sai ya rihani, ɗaya busa biyu sama da ƙasa, up and down in ji ibro. In mutum ya in yi wasa garin busan nan can ma sai ta yi, to kaga ya bushe alwalan ma gaba ɗaya. To shi ne, to saboda haka aka ce an hana, amma an yi rukusa akan shafewa, mutum yana iya shafewa. An lura yake cewa wa ammal masahu al mutasawwiya, amma shafewa dan daidaita tsakuwa wadda ta saba da juna, ya ce faqad, ya ce to shine aka yi wannan rangwama. Faqad ruwiya, ko da yake wa ammal masahu litasawwiya, amma shafe tsakoyi saboda a daidaita su, faqad ruwiya al'amru bihi, an rawaito umarni da shi daga wa Kun gan shi? Na'am? To ku ko faɗa. Ba ni ne faɗa. An ce wai an rawaito umarni da daidaita tsakuwoyi, amma aka ce mana an Abi Hurairah, dama ya ware a baya can tun muna da fago, ai ya ware mana hadisan da ya kawo an a'immata Ahlul Baiti ko wanda suka saba da su, shi ma ya tashi ya raba su gida biyu, ya ware wasu masu ɗan dama dama, sai ya ware wasu ya ce wannan wanda ya fi kuma kowanne saka shakku, sai ya ce to shi kuma ga waɗanda suka rawaito su, kuma kowa ya kawo matsayinsa a addinin musulunci da yanayinsa, ya ce saboda ka zaɓa ka darje ko na a'immata Ahlul Baiti ko na masu ƴan dama dama ko kuma na masu damuwa. An lura? To kaga a'immata Ahlul Baiti ai ya fi ko? Shi ne yake cewa wai shi ne ya rawaito wannan, ya ce akwai umarni akan haka, kowa ya yi umarnin Allahu alam. Idan qama ahadukum, ya ce an ce idan ɗayan ku ya miƙe ila salati zuwa sallah, fal yusawwu mawdi'a sujudahu, ya tabbatar da ya daidaita gun da zai dora goshinsa, wala ya da'u hatta idza hawiya, amma kar ya bari har sai ya duko li yasjida, saboda ya sujada. An lura wannan a iya nan abin nan nafaka, kai ya bari sai in ya duko zai sujada sannan sai ya busa ko kuma ya daidaita tsakuwar. Kaga Abu Hurairah ya fito mana da wata magana nan na cewa ɗayan nan da aka ba da dama kafin ka shiga sallah ne, in dai kai takbiratul ihram to ba wani aiki da ake so kuma in ba na sallah ba. An lura? To saboda haka nan sai ya ce amma an ce kaga nan ai ya taimaki kansa, mutum yayi kafin ya fara sallah ko kan yayyo ruku'u ya to yin sujada nafaka yayi busa, ya ce fala an yasjida ahadukum, ya ce dan inda illa take an yasjida ahadukum, ɗayan ku ya ɗora goshinsa ala jamratin akan gaurashi, khairu lahu, shi fi masa alheri, min an yasjida ala nafkhatihi, akan yayin sujada akan busarsa. In ya bushe ai guri ya fesko, to mutum ya ɗora goshinsa akan gaurashi shi ya fi masa da ya sujuda akan nafkha. Ai gaurashi iya kai zai ƙona ko? To shi kuma wannan ya ƙone ma sallarka. To kuma gara kai rauni da sallar taka ta rauni, abin da wannan yake nufi. To kaga dai an gudu ba a tsira ba ko? Shafi na 77 ko? Yawwa, shafi na 77 kuma mun ɗan gangaro ƙasa ma ko? To shikenan. Wa amma akwai nan ba? Kamar ma wannan shafin da muka to duk ba lambar da muka duba ko? To bari mun dawo maimaita sai mu duba ta. To shikenan. Sai ya ce a abin nan wa ammal masu wa taqlib, amma shafe tsakuwa da juya ta faqad nuhiya. Nan shi kuma kaga ana cewa na hago, to nan kuma zai zama mabani lil majhul ma nuhiya, kamar yadda aka ce ruwiya. Nuhiya anhu, an hana, ka gani ko? Fil akhbar, a cikin hadisai, wala allahu laysa nahayul tahrimi, ya ce amma sai dai ta ewa ba hanin na haramci ba ne, bal nahayu karahatin wa menene tanzihi, hayi ne na karhanci, hani ne na karhanci, ba hani ne na abin da ya shafi wai wa tanzihi, karahiya ne da kuma tsarkake kai. Tanzihi shine mutum ya zama sallarsa da ya tsarkake ta, ta zama ta yi tsaf tsaf. An lura? Amma wannan ruwa duk daga wa take aka ce? Yawwa, kaga ɓangaren sassabcin nan mu can a imma sun kawo mana a lokacin fatara ce, yanayin zarfin zamani ne yasa a imma suka ba da wannan fatawa. Da zamanin ya wuce ana kashe mabiya albaiti, ana gane su ta wajen kwakwafin sun tabbatar sun yi sujada akan ƙasa. Yan securitin Banu Abbas da na Banu Umayya suke leƙen asiri, in sun ga mai naciya da sujada akan ƙasa ce wancan wani ɗan shi'a ne kawai, shikenan hukuncin kisa ya zo, kai kisa. To shi kaga Imamu Ja'far ko da Imamu Kazim salamullahi alai duk sun ba da fatawan mutum ya rinka sujada akan komai da komai, ba sai yayi akan ƙasa ba. Ya gani ko? Yau akan ƙasa, yau akan kafet, yau akan tabarma, haka saboda kare jini. Duk an gaya mana dalili ko? To sai yake ce mana kami kwanan daji ko? Kuma wannan magana kamar tana haɗe wannan wallazi tahsila ɗin nan ko min hadhihi al-akbar, abin da ake tahsili tahsala, wallazi tahsala, abin da ya faru min hadhihi al-akbar a cikin waɗannan hadisai aidan har wala, ya ce huwa istimrari amalin nabi, shine tabbatar da dorewar aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama was sahaba da sahabbai ala sujudi ala al-ardi, akan sujuda akan ƙasa. Wa kanu yuqasunal mata'ib, kuma suna ɗanɗano, suna haɗuwa, yuqasunal mata'ib ma'ana suna haɗuwa da wahala, shine mata'ibi, walalu, ma'ana ana tsananin zafin rana amma kuma suna ɗora goshi akan ƙasa duk da haka, fil harri na tsananin zafi, wal baradi ko lokacin sanyi ne shi ma sanyi sai ya tsananta, Wa yu'alijuna zalika, sai suke can magance tsananin zafin ko tsananin sanyi, bi taqlibil hasa, ta hanyar juya tsakuwa cikin ta ya dawo baya, sai zama an dan samu dan relief ko wa masaiha ko kuma shafar kanta. Wa minha, nan za mu yada zango ko mu wuce? Na'am, a tsaya yawwa, saboda kada ya zamo a tsawaita. Wa min haɗin Allah, in Allah ya je ya dawo al-ibradu, yawwa, to kaga ibradu ɗin nan abridu bi salatikum ne na batun inna shiddatil harri min faihi ko fai'i, to zai zama mun dora akai ko. To shikenan. An Jabir bin Abdullah al-Ansari qala sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce na tambayi manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi an matsayi hasaba akan shafe tsakuwa. Faqala wahidatun, aka ce ɗaya tak ba daɗi. Wale anna tamassukuhu, amma kame wasa kai din an ha gabarinta khairun min mi'ati naqa, shi bai masa alheri da ai masa kyauta ta taguwa 100 sudul hadak, mai bakin ido, mai bakin ƙwayar ido, in yayi a ce za a yi masa kyauta da haka. Ka gani ko? Shi ce an Abi Dharri rahimahullah, daga Abi Dharri Allah ta'ala ya ji kansa, yurwa a nan nabi, ya ce an yi ruwaya daga manzon Allah, ko kuma shi Abi Dharrin yarwi a nan nabi. Wannan duk ta inda ga ma karanta wannan ko yurwa ko yarwi. Yarwi shi Abi Dharrin kenan, yurwa kuma ya zamo ya ba da labarin cewa an yi ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan qama ahadukum lis salati, duk lokacin da ɗayan ku ya miƙe zai sallah, fa innar rahmata tuwajihu, to rahama tana fuskanto shi gadan gadan. Fala yamsahu hasaba, kare yadda ya shafe tsakuwa, kai ya tsaya shagalar da ganza da wasa da tsakuwa. In yayi nan dai ba ga mana me zai faru ba ko ta yi wakila a nan gaban mutanen da me zai faru, amma sai mu ji tsoron kada rahama ta juya mu yanzu. An lura, sai mu yi bainal khawf war raja. Wa yafhamu min hadhihi ruwayat, a cikin wannan ruwayoyi ana fahimta allati awradnaha, wanda muka kawo ta, wa gairiha da watatta, mimma lam nuridhu, wanda ba mu kawo ba a wannan littafi, makhafatal itnabi. Me yasa ba mu kawo ba? Shine ya ce makhafatal itnabi, tsoron yawaitawa kan mu sa mutane su kosa. Kaga yanzu ma ai yanzu wani kila diya kosa ma a tashi ko. To al itnabi kenan, makafatal itnabi, saboda kosawa. Annas sahaba, da cewa sahabbai kanu yumasihuna lasa, suna shafe tsakuwa li idalati turabi, saboda su kautar da ƙasa, awul gubari ko ƙura an hada kanta, aw yumasihuna hali yusawuha, ko kuma suna shafar ta da su daidaita ta ya zama ba ƙurzunu ƙurzunu, aw yumasihuna hali taqlibiha, ko kuma suna taba ta saboda su juya ƙasa ya dawo sama. Wa qadnuhu, kuma an yi hani an nafaki mawdu'in sujud, akan mutum ya bushe gunda zai ɗora goshin sai ya ce hu, ka gani ko? Fi ruwayatin kathira, tana cikin ruwayoyi masu yawa. Wa rukhisu, amma nan ma mabani lil majhuli, an lura. Wa rukhisu, an yi rukusa kuma fil mashi marratan wahidatan, akan mutum ya shafa sau ɗaya tak in ta kama dole sai yayi. An lura. Wa ammal masahu litaswiyatu, amma ita shafe ƙasa dan a daidaita tsakoyin, faqad ruyal amru bihi, an yi ruwayar umarni cewa mutum yayi haka. Amma daga aka ce an Abi Hurairata, daga Abi Huraira, idza qama ahadukum, ya ce idan ɗayan ku ya miƙe ila salati, zuwa sallah. Mai littafin bai sa komai a nan ba da ya ce Abi Huraira, saboda kan mai masa ƙari ko yau. To shine saboda tunda bai sa ba kan mace komai mu ko. Idan ɗayan ku ya miƙe zai yi sallah, ya ce falisawu mawdi'a sujudihi, ya daidaita bigiran da ya ɗora goshinsa, wala yada'ahu hatta idza hawiya, kar ya bari sai ya sulmiyo, shine hawiya. Marrake baha naja wa man takallafa ana hawiya wa garaka, ya san ya jahannama. Allura. To shine irin, to shine ya ce hawiya, saboda kada wani ya zo ya zama an samu matsala. Shi yasa ma ake cewa da wata nau'in wuta ake cewa hawiya, saboda ita jefa mutane ake a daɗe ana tafiya. Ur akwai wani ma in ya mutu, Allah ya kiyaye mu, ana mai da kabarin sa hawiya kan ya dira ma ai haka. Yanzu wani yana nan kila ya fi shekara 100 da mutuwa, amma bai dira ba, yana ta tafiya hawiya, ya kuma bige bige fa yake gwab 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 gwab, har bai je ba kabarinsa. To akwai wanda kabarinsa yake zama haka. Ina gama kamar an kawo mana lokacin da muka yi sunan darasin, na dan manta dai akan wace kadiya ce aka ce yana nan yana tafiya bai dira a kabarinsa ba. Wani wannan shine bala'insa, bai ma samu nutsuwa balle a zaman barzahu, da duk bubbuge yake kawai hawiya. A gani ko? To shine. To saboda haka yake ce mana a kai ya bari sai ya sulmiyo ne ya sujida dan lokacin da zai yi sujada. Ka gani ko? Yace nafaka, sai ya busa. Fala an yasjuda ahadukum, domin ɗayan ku yayi sujada, Ala jamratin, akan gaurashi na wuta, khairul lahu, shi yafi masa alheri, min an yasjuda ala nafkhatihi, akan ya sujada akan inda ya bushe da bakinsa bayan ya fara sallah. Ka gani ko? To kaga wannan akwai jidali babba. To sai yake ce mana wa amma almasau wa taqlibu, amma shafa tsakuwar da juya ta, faqad nuhiya anhu, an hana, fil akhbari, a cikin hadisai da yawa. Wala Allah, yanzu ƙarin magana ta wannan ta shi wanda ya ƙaro ya ce la'alla din ba da cikin ne. Wala Allah laysa na hayil tahrimi, amma ta iya wa hanin ba na haramci ba ne ko mu kuma wace wala Allah na hayo tahrimi ko, tunda shi ma Allah ya ce ai ra'ayi ne ko, wala Allah laysa na hayo tahrimi ko, ya ce bal na hayo karahatin wa tanzihin, hani ne na karhanci da kuma tsarkake ibada. Amma mun san a Ahlul Bait kawai aka ce karahiya, in an ce amru bil ma'rufi wa nahyu mai kuma yawwa abu biyu da ma ake da shi, imma abin da aka yi umarni a yi ko kuma abin da aka yi inkari. To ai shine abin da ake nufi da karahiya din, abin da Allah ya yi inkari bai yadda a yi ba. To kaga kawai Ahlul Bait suka yi musu kuɗin goro in kes ana samun mubahi da karahiya a abin da ya shafi tsohuwar makarantar mu ko yawwa ta sunna, wai mubahi in kai ba lada ba alhaki, haka ne? Na'am? Oh, haka suka ce, kai ka wannan ya iya lauya, inna lillahi. Haka nan makaruhi shi ma an kai ba lada ba alhaki, amma aka ce mu ɗora goshin mu akan wuta ya bi? Na'am? In dai ba lada ba alhaki, me yasa aka ce mu ɗora goshi a eh? To kaga ita karahiya a albati tana da ƙarfi, na lura tana da ƙarfi, yawwa ta kusan bin haramcin wasu ma ko, tunda wani haramun ɗin ma za ka ji an ce ban kai ba ɗan matsala ko, yawwa Allah ga hurin rahimin ne. To ga mai ce Allah ga hurin rahimin shine yake hure gaban sa zai sujjada. To insha Allah nan za mu yi da zango sai Allah ya kai mu satan sama kuma matsaltsalu da yake faruwa. Ah, akwai wasu? To ka ce na yi sauri, wai ina ganin kamar duk ma mun riƙe karanta. To Malam Haruna.
والذي تحصل من هذه الأخبار
Yawa abin da ya faru a cikin waɗannan hadisai da aka kawo aidan har wala yau ya ce shine istimrar amalin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa sahaba
أيضا هو استمرار عمل النبي نعم، على السجود على الأرض
akan sujuda akan ƙasa.
وكانوا يقاسون
Wa kanu yaqasuna mata'ib, dan kasance kuma suna haɗuwa da wahalhalu, akwai wahala dorawa, ma'ana akwai zafi. Shine yake mana me yawa abin nan yuqasuna mata'ifil harri, a lokacin tsananin zafi, wal barda, da tsananin sanyi.
في الحر والبرد ويعالجون ذلك
Amma sai suka kasance wa alijuna zalika, suna magance hakan ta hanyar juya tsakuwar, ma'ana sama ya dawo ƙasa, ko shafe kanta.
بتقليد الحصى ومسحها. الحمد لله.
Alhamdulillah. To kun ji mai littafi, muna da majabaki ashe, alhamdulillah. Ma sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad, sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah sai Allah ya kai mu zatin sama kenan.